بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. A yau 24 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1438, wanda yake daidai da 15 ga watan tara miladiya ta 2017. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya sake ba mu dama, ya ara mana lokaci da lafiya, muka samu damar komowa wannan karatu bayan hutun da muka tafi na babbar sallah. Kafin mu shiga karatu, akwai ɗan uwa Malam Abba Garba Mai Kwano, wanda aka fi sani da Malam Abba Gwagwarmaya, wanda muke nan tare da shi kullum a lokacin karatuttuka. Allah yi wa mahaifiyarsa rasuwa ranar sallah. Mi mata addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mata, Ubangiji ya mata rahama, Allah ya yafe mata kurakuranta, Ubangiji ya yalwata mata kabarinta, ya haskaka mata makwancinta, ya alkinta bayan ta, ya sanya aljanna ce makomarta. Mun tsaya a cikin tafsirin aya ta 174. Mun fara tafsirinta amma ba mu kai ƙarshe ba, don haka za mu dawo kanta. Innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi, lalle waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na littafi, wa yashtaruna bihi thamanan qalila, suke musanya shi da ɗan kuɗi kaɗan ko ɗan tumuni kaɗan, ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar, waɗannan ba komai suke ci a cikinsu ba sai wuta. Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyama, Allah ba zai yi musu magana ba a ranar gobe kiyama, wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, kuma suna da wata azaba mai raɗaɗi. Zalika bi anna Allah ko ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda, waɗannan su ne waɗanda suka musanya shiriya da bata, wal azaba bil maghfira, suka musanya gafara da azaba. Fama asbarahum ala nar, da mamakin haƙurinsu akan wuta. Zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq, wannan kuwa ya faru saboda Allah ya saukar da littafi da gaskiya. Wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi, kuma lalle waɗanda suka sassaɓa cikin wannan littafi, lafi shiqaqin ba'id, suna cikin wato saɓani mai nisa. A kamar yadda muka ce, wannan aya mun fara tafsirinta. Allah subhanahu wata'ala yana labarta mana waɗanda suke ɓoye abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar. Wato ba mu faɗi darasi ko na nawa ba ne ko? Wannan darasi na 114. So Allah subhanahu wata'ala yana sanar da mu cewa waɗanda suka ɓoye abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar na littafi, waɗanda su ne malaman Yahudu, waɗanda suka riƙa ɓoye abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar a cikin littattafansu ko a cikin Attaura na sifofin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, haka nan da malaman Nasara waɗanda su ma suka riƙa ɓoye sifofin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Allah ya saukar a cikin Linjila. Sannan suke yashtaruna bihi thamanan qalila, suke musanya shi da ɗan kuɗi kaɗan, wato suka zaɓi rayuwar duniya wanda ita ce thamanan qalilan a gurin Allah subhanahu wata'ala. Duk abin da yake cikin duniya ɗan ƙanƙani ne. Jin daɗin duniya duk yadda ya kai ga girma a idan mai neman sa ko wanda yake cikinsa, a gurin Allah ƙanƙani ne. Wa ma mata'ul hayatid dunya illa ghurur ko illa qalil. Jin daɗin rayuwar duniya ɗan ƙanƙani ne a gurin Allah. Saboda haka wa yashtaruna bihi thamanan qalila, suka fifita rayuwar duniya, suka fifita matsayin da suke da shi ko suke so su kiyaye nasu akan su bayyana abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar a cikin littattafansu. Allah ce ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar, waɗannan ba komai suke ci a cikin su ba illa an-nara, sai wuta. Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamati, Allah ba zai yi magana da su a ranar gobe kiyama ba. Wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, ba zai tsarkake su ba. Ubangiji subhanahu wataala ba zai yabe su ba, ba zai yarda da su ba, ba zai tsarkake su daga ɗabi'u miyagu ba. Don haka ba su da wasu ayyuka waɗanda za a yabe su saboda su, ko Allah zai yarda da su saboda wannan ayyuka, ko zai musu kyakkyawar sakayya a kansu. Saboda me? Saboda ba su yi abin da Allah zai tsarkake su ɗin ba. Mafi girman abin da bawa zai yi Allah ya tsarkake shi shine ya aiki da littafin Allah, ya yi koyi da abin da Allah subhanahu wata'ala ya karantar a cikin littafinsa, ya yi kira zuwa ga abin da yake cikin littafin Allah. Wannan shine a'zamu asbabu tazkiya, mafi girman abin da bawa zai yi ya samu tsarkakewa daga Allah subhanahu wata'ala. Su kuwa duk ba su yi wannan ba, ba su yi aiki da abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar a littafinsu ba, ba su yi kira zuwa ga wannan ba, ba su shiryu da shiryar da take ciki ba. Saboda haka ba su yi abin da Allah zai tsarkake su ba. Rashin tsarkake su alama ce ta cewa za su tafi wuta, domin idan har ba su tsarkaka ba a duniya, to babu shakka da wuta Ubangiji subhanahu wata'ala zai tsarkake su ranar gobe kiyama. A wannan ayar Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana cewa a ranar lahira Ubangiji yana tsarkake bayansa. Tsarkakewar bayi a ranar gobe kiyama takan kasance ta hanya biyu. Hanyar farko, hanyar da take a magance, wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya yabi bayansa, Ko ya suturta shi daga, wato ya masa sutura daga laifuffukansa, ya gafarta masa a wannan ranar, kamar yadda Allah subhanahu wataala zai ce wa bawansa yayin da ya tsayar da shi a gaba gare shi bayan an karanto masa laifuffukansa. Bawan yana ikirari, yana wato tabbatar da laifinsa a gaban Allah subhanahu wataala, sai Ubangiji ya ce da shi: satartuha alayka fid dunya wa ana aghfiruha laka al-yawm. Na rufa maka asiri a duniya, to kuma a yau zan gafarta maka. Wannan tsarkakewa ce ga bawa a wannan rana, amma tsarkakewa ce ta hanyar magana. Akwai kuma tsarkakewa ta hanyar aiki. Ubangiji subhanahu wataala ya sa a bashi littafinsa a hannunsa na dama, wani alama ce ta tsarkaka. Sannan mutane su ba da shaida akan cewa yana cikin muminai. Babu shakka wannan tsarkakewa ce, tazkiya ce. A nan za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya ambaci kusan uquba ko abin da narko iri guda huɗu da zai yi ma waɗanda suka ɓoye abin da Allah ya saukar, wato suka ɓoye gaskiya, sannan kuma suka musanya gaskiya da abin da yake ɓata. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa na farko, ya ce: ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar, abin da suke ci a cikin su wuta suke ci. A uquba ta biyu shine wala yukallimuhumullah, Allah ba zai yi magana da su ba. Wannan kamar yadda muka faɗa alama ce ta fushi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi fushi da su, saboda kamar yadda aka sani, idan wani yana fushi da kai to ba zai maka magana ba. Yi maka magana ma wato yana nuna cewa ya karkato zuwa gare ka, watakila za ka samu wani rangwame, ce ba ma zan saurare shi ba, ba zan yi magana da shi ba. Don haka wannan uquba ce. Sannan uquba ta uku ita ce rashin tsarkake su, wala yuzakkihim. Sannan uquba ta huɗu shine walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Waɗannan uqubobi guda huɗu Allah subhanahu wataala ya haɗa su akan waɗanda suke ɓoye abin da Allah subhanahu wataala ya saukar a littafinsa na gaskiya, sannan suke musanya su da wani ɗan kuɗi kaɗan, wato da wani ɗan jin daɗi ko wata maslaha ta duniya. Sun haɗa abubuwa guda biyu: bayan sun ɓoye abin da Allah ya saukar na gaskiya, sun ƙi bayyana gaskiya, sun ɓoye ta, sannan kuma sun karɓi cin hanci, ko kuma a'a sun yarda su ci gaba da riƙe matsayinsu a kan su bayyana gaskiya, sun musanya gaskiyar nan da wani abu da suke samu na duniya. Don haka sun haɗa abubuwa guda biyu, alkitman da kuma alishtira. Sun ɓoye, yaktumuna kuma yashtaruna, wa yashtaruna bihi thamanan qalila. Saboda haka waɗanda suka yi irin waɗannan laifuka guda biyu a haɗe su ne Allah subhanahu wata'ala ya faɗi waɗannan nau'uka na azaba guda huɗu da zai haɗa musu. Amma wanda ya ɓoye ba tare da ya nemi kuma a musanya masa wannan, wato a biya shi kuɗin wannan ɓoyewar ba, shi dai kawai ya ɓoye, baya son ya faɗa, ko yana ruwar abin da yake da shi na ilimi, ko baya son a amfana da shi, ya dai ɓoye ya ƙi faɗa, amma bai nemi wani abu na duniya a madadin ɓoyewar ba, bai nemi ya samu wani tagomashi ko wata maslaha ta duniya ba akan wannan. To shi wannan azabarsa ita ce wata gabata a aya ta 159 da muka karanta: innal ladzina yaktumuna ma anzalna min alkitabi, innal ladzina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Allah ce waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na ayoyi bayyanannu da shiriya bayan mun yi bayanin su ga mutane. Allah ce bayan mun yi bayanin su ga mutane a cikin littafi, ulaika yal'anuhumullah, waɗannan su ne Allah yake la'anta su, wa yal'anuhumul la'inun, ko masu la'anta suke la'anta su. Kaga su waɗannan abin da aka faɗa na azabar su a cikin bayanin laifin su ba a ce wa yashtaruna bihi thamanan qalila ba. Saboda haka sai abin uqubar su ta takaita akan la'anta, ba a haɗa musu na uqubobi guda huɗu kamar yadda aka haɗa mu waɗancan ba. Saboda haka kaga waɗannan su ɓoyewa kawai suka yi ba tare da sun nemi wani abin duniya a sakamakon wannan ɓoyewar ba. Don haka uqubar su sai ta zama daban. Waɗanda kuma su neman duniya ce kawai a gabansu, ba magana ce ta su ɓoye abin da Allah ya saukar ba, waɗannan Allah subhanahu wata'ala su kuma ya faɗi sakamakon su, waɗanda suke fifita duniyar su akan lahira. Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun.
Allah subhanahu wata'ala ya ce waɗanda man kana yuridu alhayata ad-dunya, wanda yake nufin wato rayuwar duniya, wa zinataha, da ƙawarta, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, za mu cika musu ayyukansu a cikinta, wato duk abin da suke so za mu ba su, za su samu duniyar. Wahum fiha la yubkhasuna, ba za a tauye musu komai ba. Duk wani abin da za su yi a nan duniya, ko da da kirki ne, Allah zai musanya musu, wato zai biya su ladan su tun a nan duniya, ba zai rage musu komai ba. Ko da sun yi alkhairi, tunda duniya ce a gaban su, ko da sun ciyar, sun yi sadaka, sun taimaka, tunda ba dan Allah suka yi ba, Ubangiji zai biya su a nan, zai biya su ta hanyar ba su, ƙara musu abin da suke buƙata, suke nema na duniyar, ta hanyar ba su lafiya. Duk waɗannan biyan su yake yi a nan duniya. Sannan ula'ika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, waɗannan a lahira ba su da wani sakamako sai wuta. Wa habita ma sana'u fiha, duk abin da suka yi a nan duniya ya rushe, ba shi da sakayya a lahira. Wa batilun ma kanu ya'malun, abin da suke aikatawa wato batilun, ya ɓace, ya lalace. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana kashe-kashen mutane dangane da ɓoye abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar. Akwai wanda yake ɓoye abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar dan kawai rowar ilimi, baya son ya bayyana iliminsa mutane su sani su amfana da wannan. Wannan su ne Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a ayar da ta gabata na lazina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas. Sai kuma waɗanda suke ɓoyewa, ba sa bayyanawa sai dan wata manufa ta duniya, sai dan su samu wata manufa, wato samu wani abin buƙata ta duniya, su samu dukiya ko su samu matsayi ko su samu mulki. To waɗannan su ne Allah subhanahu wata'ala ya ambaci sakamakonsu a cikin wannan aya. Sai waɗanda za su bayyana abin da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da su na shari'a ba tare da sun ɓoye ba, kuma ba za su yarda su karɓi wani sakamako a kan su ɓoye gaskiya ba, wato ba za su yarda su karɓi wata sakayya ba, sawa'un ta dukiya ko ta matsayi, a kan su yi shiru kar su faɗi gaskiya. Waɗannan su saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci duka waɗannan kuma ya yi bayanin su a cikin littafinsa. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Iqtida'u Sirat al-Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim yake cewa قد يبتلى بعض المنتسبين إلى العلم وغيرهم بنوع من الحسد لمن هداه الله بعلم نافع أو عمل صالح. Akan iya samu wasu daga cikin malamai da waɗanda ma ba malamai ba, waɗanda Allah yake jarraba su da wani abu na hasada ga wani wanda Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da shi, ya bashi ilimi mai amfani ko ya bashi aiki mai kyau, wato ya kasance mutum ne mai ilimi, ilimin kuma yana amfani gare shi, yana amfanar da wani, ko ya bashi aiki da abin da ya sani, wato mutum ne wanda yake ƙoƙarin ɗabbaka abin da ya sani na shirya. To sai ka ga wasu suna masa hasada akan wannan, ko dai akan iliminsa mai amfani da yake amfanar da mutane a kansa suna masa hasada, ko kuma suna masa hasada akan abin da yake aiki da shi na iliminsa. Shine Ibnu Taymiyyah yake cewa hadha khuluqun mazmumun mutlaqan, wannan ɗabi'a ba ta da kyau kwata kwata. Wa huwa fi hadha al-mawdi' min akhlaq al-maghdubi alaihim, kuma yana daga cikin ɗabi'u irin na Yahudawa. Ɗabi'a ce ta Yahudawa ka riƙa jin haushin ɗan uwanka saboda Allah ya sanar da shi ilimi, yana sanar da shi, yana da amfani, ko kuma ka riƙa jin haushin ɗan uwanka saboda yana aiki da abin da Allah ya sanar da shi na ilimi. Yace Allah subhanahu wata'ala yana cewa a cikin suratul Nisa, inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl wa yaktumuna ma atahum Allah min fadlihi wa a'tadna lil kafirina 'adhaban muhina. Allah ce Allah baya son wanda yake mukhtalan, mai jiji da kai, sannan mai fariya. Yace alladhina yabkhaluna, waɗanda suke rowa. Ba a faɗi rowa mai ba dan ta ƙunshi rowa ta dukiya ko rowa ta ilimi, duka ta shiga ƙarƙashin yabkhaluna. Da aka shafe al-maf'ul din dan ya zama a'am, ya ƙunshi al-bukhlu bil mal wal bukhlu bil ilm. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl, suna yin rowa kuma suna umartar mutane da rowa. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, suna kuma ɓoye abin da Allah ya ba su na falalarsa.
Wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Allah ya ce ya tanadi azaba mai radadi, azaba mai wulakantarwa ga kafirai. Malam ya ce Allah ya sifanta su da rowa, alladhi huwa bukhlun bil ilmi wa bukhlun bil mal, yake ya ƙunshi rowa da ilimi, ya ƙunshi kuma rowa da dukiya. Yace duk da cewa a siyakin ayar yana nuna rowar da ake nufi ita ce rowa ta ilimi. Yace saboda haka Ubangiji subhanahu wataala a gurare daban-daban ya sifanta Yahudu da cewa suna ɓoye ilimi a ayoyi daban-daban, kamar faɗar Allah subhanahu wataala da ya ce wa idh akhadha Allahu mithaqal ladhina utul kitaba latubayyinunahu lin-nasi wa la taktumunahu fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila fabi'sa ma yashtarun. Allah ya ce ka tuna ko ka tuna ka ambaci lokacin da muka riki alkawari, wato muka yi alkawari da waɗanda muka ba su littafi cewa lalle za ku yi wa mutane bayanin abin da muka ba ku, wala taktumunahu, ba za ku ɓoye ba, fanabadhuhu wara'a zuhurihim, amma sai suka yi watsi da wannan littafin ko da wannan alkawarin bayan bayan su, washtarau bihi thamanan qalila, suka musanya shi da ɗan kuɗi kaɗan. Allah ce fa bi'sa ma yashtarun, tir da abin da suke musanya gaskiya da shi. Sannan da faɗar Allah subhanahu wataala a ayar da ta gabata, innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, da kuma wannan ayar innal ladzina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila, da faɗar Allah subhanahu wataala wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'din qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi inda rabbikum afala taqilun. Ubangiji ya faɗi ɗabi'a ta Yahudu na ɓoye gaskiya, ko dai su ɓoye gaskiya wani lokaci bukhlan, taratan bukhlan bihi, ba sa san su sanar da abin da Allah ya sanar da su na ilimi, kada wani ya yi tarayya da su a cikin abin da suka sani, don haka sai su ɓoye wannan, ko kuma su ɓoye shi don kada wani ya samu abin da suka samu na falala. Wato ko dai su ɓoye shi saboda su yi rowar abin da suke tare da shi na ilimi, ko kuma su ɓoye shi saboda kada wani ya samu abin da suka samu na falala. Mala ya ce wannan sifa ce ta Yahudu, taratan bukhlan bihi wa taratan i'tiyadan an izharihi bid dunya, su ki bayyana shi domin wani abu da za su samu na duniya, wa taratan khawfan fi an yahtajja ko yuhtajja alaihim bima azharuhu minhu, wani lokaci kuma za su ɓoye ne dan gudun kada a yi musu hujja da abin da suka bayyana, saboda hujjar tana cikin wannan karatun da za su yi, to sai su ƙi yinsa, domin in sun yi hujja za ta fito, in hujja ta fito to za a yi musu hujja da ita, ce to a shiga shiga kuke gaya mana kaza da kaza da kaza, to sai su ɓoye. Saboda haka abubuwa guda uku ko manufofi guda uku su suke sa su suna ɓoyewa, ko dai rowa, kada wani ya yi tarayya da su a cikin abin da suke da shi na ilimi, ko kuma a'a saboda wani abu da za su karɓa na duniya za su sa su ɓoye, ko kuma za su ɓoye ne kada wanda ya saba musu ya samu wata hujjar da zai kafa musu hujja da ita, wanda shine abin da Allah ya faɗa a cikin ayar wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'd qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi inda rabbikum afala taqilun. Allah ce idan suka haɗu da waɗanda suka yi imani sai su ce mun yi imani, amma idan suka keɓe da junansu sai sashinsu ya riƙa zargin sashi, wato waɗanda ba sa bayyana abin da suka karanta na littafin su ga muminai sai su riƙa zargin waɗanda suke bayyana wa muminai cewa atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum, yanzu za ku riƙa ba su labarin fatahin da Allah ya muku, abin da Allah ya sanar da ku na hujjoji, abin da Allah ya sanar da ku na ilimi dangane da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku riƙa gaya ma waɗannan muminai li yuhajjukum bihi inda rabbikum, dan su zo su kafa muku hujja da shi wata rana a gaban ubangijinku, afala ta'qiluna, ba za ku yi hankali ba? Kaga a nan suna ɓoye gaskiyar ne domin kada wanda ya saba musu ya ainihin samu abin da zai yi hujja da shi a kansu. To shine Ibnu Taymiyya yake cewa hadha qad yubtala bihi tawa'ifu min almuntasibina ila al-ilm. To irin wannan cutar Allah kan jarrabi wasu daga cikin waɗanda ake jingina su ga ilimi da ita. Fa innahum taratan yaktumuna al-ilma bukhlan bihi, wani lokaci su ɓoye ilimi saboda ruwarsa, wa karahatan li an yanala ghayruhum min al-fadli ma naluhu, dan gudun kada wani ya samu falalar da suka samu. Don haka ba za su so su karantar da kowa ba, dan kada a samu wasu masu ilimi su ma da za su so su ma su zama masu matsayi a cikin al'umma, Don haka ba za su ɓoye ilimin, su kaɗai suka san ilimin, wasu kuma su taƙaita abin daga su he 'ya'yansu. Wa taratan i'tiyadan anhu bi ri'asatin aw malin, wani lokaci kuma saboda ya karɓi fansa, an biya shi akan wannan ɓoye ilimin, ko dai za a bashi wani matsayi, wani mukami, ko kuma za a bashi dukiya. Fa yakhafu min izharihi intiqasa ri'asatihi, ko yana ga in ya bayyana to shugabancin da yake da shi zai rasa. Abin da ya faru ga Yahudawa kenan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Duka waɗannan dalilai sun tabbata a tare da Yahudawa, waɗannan manufofin, daga ciki hadda jin cewa in suka fito suka bayyana matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin al'umma a lokacin, suna tasu nasu matsayin zai ragu, domin ana musu ganin su kaɗai ne masu ilimi a cikin jazirar Larabawa, a tsibirin Larabawa, a Madina. Su kaɗai ne suke karatu, su kaɗai ne suke da littafai, su kaɗai ne suka san tarihin annabawa da al'ummomin da suka wuce. To idan har suka yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne kuma abin da yake faɗa gaskiya ne, to kaga yayi tarayya da su a cikin abin da su suke da wato tutiya su kaɗai suke da shi. Don haka shi ma yanzu ya zo ya samu wani matsayi irin nasu, to bari su ɓoye abin da suka sani na gaskiyarsa domin kada ya samu wannan matsayi, su kuma su ci gaba da riƙe matsayinsu. Wa taratan qad khalafa bihi, qad khalafa ghayruhu fi mas'ala, wani lokaci kuma mutum ne ya saba ma wani a wata mas'ala, aw i'taza ila ta'ifatin, ko kuma a'a yana bin wata ƙungiya, qad khulifat fi mas'ala, wacce aka saba mata cikin wata mas'ala ta addini, wata mas'ala ta ilimi, fayaktubu min al-ilmi ma fi hujjatun li mukhalifihi. Don haka shi kuma ya zo ya karanta wani abin da yake hujja ne ga waɗanda suka saba masa ko suka saba ƙungiyarsa, to sai ya ɓoye wannan abin, ba zai so a karanta shi ba, ko ya ɓoye shi ko ya lalata shi, duk ɗaya ne. Ko dai ya ɓoye ta hanyar ya ƙi karantar da mutane kuma ya ƙi jinin a karantar da su, ko kuma in an karantar da su ya ɓata abin, ya ɓata abin. Akwai waɗanda hadisan Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama ba za su iya karantar da su ba, saboda in za su karantar da su gaba ɗaya suna rushe abin da suke kai. Don haka za su ɓoye, ba za su taɓa karanta waɗannan hadisan ba. Hadisai ne tabbatattu ingantattu da al'umma suka karɓe su hannu biyu biyu, to amma za su ɓoye wa almajiransu waɗannan hadisan, ko kuma su ɓata ma hadisan gaba ɗaya, su ce hadisan ma duk bola ce. Saboda me? Saboda kada a yi musu hujja da wannan, don haka bari su ɓata shi. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudu. Shi yasa Abdurrahman ibn Mahdi da waninsa cikin magabata suke cewa ahlul ilmi yadhkuruna yaktubuna ma lahum wa ma alaihim. Malamai na ƙwarai in sun tashi sukan rubuta abin da yake hujjar su ce da abin da yake hujjar wato abokan husuman su ne. Wato ba za su ɓoye wani abin da suka san cewa su yayi karo da nasu ba, za su bayyana. Wa ahlul ahwa, amma yan bid'a, la yaktubuna illa ma lahum, kullun abin da za su rubuta abin da yake goyon bayan su kawai, amma duk abin da ya saba musu ba za su rubuta shi. Shi yasa za ga malaman hadisi ba ruwansu, za su ruwaito duka hadisai wanda suka tabbata hadisai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ma wanda suke masu rauni za su ruwaito su, in ya so daga baya a tace. A cikin Muwatta na Imam Malik za ka ga ya kawo hadisi, duk da cewa shi bai yi fatawa da hadisin ba, amma ba zai ɓoye shi ba, ba zai ɓoye shi ba, zai kawo shi. In ya so sai ya faɗi fahimtarsa, wannan ko ba ta hana wani ya fahimci abin saɓanin abin da ya fahimta, amma dai bai ɓoye hadisin ba. Yanzu kamar da ya kawo hadisin khiyarul majlis, ya kawo hadisin khiyarul majlis. Hadisul khiyarul majlis hadisi ne sahihi tabbatacce, yana cikin sahihai. Imam Malik ya rawaito shi, da ƙarshe kuma shi ya faɗi ra'ayinsa cewa baya da fahimtar wannan khiyarul majlis, domin yana ganin kamar akwai wasu malamansa da suka sabawa fahimtar abin da hadisin ya zo da shi, amma bai ɓoye shi ba. To in yanzu ne wani ɗan bid'a ne zai sa wato alƙalamin sai soke shi ko ya ce ƙarya ne hadisi. Allah ya ce ula'ika, waɗannan, allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda, sune waɗanda suka musanya shiriya da bata, to suka sayi shiriya, suka sayi bata suka bada shiriya. Wal azaba bil maghfira, suka musanya gafara da azaba, to suka bada gafara don su karɓi azaba. Fama asbarahum ala nar, da mamakin haƙurinsu akan wuta, wato akan azabar wuta. Abinda ake nufi da musanya Shiriya da bata shine ɓoye abin da yake cikin littafin Allah, domin dukkan ayar da suka ɓoye ta ko suka lalata ma'anarta da tawili, suka bankara ma'anarta, to kaga makasudinta ko ma'anarta ta gaskiya ta ɓace kenan. Idan suka ɓoye ta, kaga ba wanda zai san ta ma, ballantana ya san ma'anarta. Idan sun karanta ta amma sun ba ta gurguwar fassara, kaga ma'anarta ta haƙiƙa ta ɓuya. To yayin da ma'anarta ta ɓuya, kaga shikenan ba maganar ayi aiki da ita kuma, tunda ba a san ma'anar ba ma balle ayi aiki da ita. Abinda ake ƙoƙarin kargaɗin mutane kar su fada a ciki a wannan ayar, sai su fada a ciki, tunda babu, ba a karantar da su ba. To kaga wannan musanya wato shiriya ce da bata. Sannan abin da musanya shiriya da bata. Sannan har ila yau abin da yake cikin littafin su wanda ya ƙunshi sifofin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da ba da albishir na cewa za a aiko shi a ƙarshen duniya, wannan shiriya ce. Bayyana shi bayyanar shiriya ne. Ɓoye wannan, a ɓoye abin da yake cikin littafin Attaura ko Linjila na sifofin annabi ko bishara da zuwansa, ɓata ce. Saboda haka sai suka zaɓi su ɓoye ɗin, ma'ana suka zaɓi ɓata ɗin, suka zaɓi su ƙaryata abin da yake na gaskiya, su ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallama, suka zaɓi su kafirce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kaga sun zaɓi ɓata akan abin da yake shirya. Ma'anar musanya gafara da azaba kuwa shine kasancewar sun ɓoye wannan abu kuma da gangan da mummunan nufi, tare da sun san ƙarshen al'amarin wanda ya yi wannan aiki. Sun san ƙarshen al'amarin wanda ya yi wannan aiki shine azaba. To kaga kamar sun zaɓi azaba akan gafara ta Ubangiji. Saboda haka sun musanya gafarar Ubangiji subhanahu wataala da azabarsa. Allah ce fama asbarahum ala nar, yi mamakin ko kuma da mamakin haƙurinsu a abin nan a wuta. A nan Ubangiji subhanahu wataala yana ba mu labarin cewa azabar su ba ƙanƙanuwa ba ce, azaba ce mai girma mai ban tsoro, wanda duk wanda ya gansu a cikinta zai yi mamakin irin yadda su a yanzu suke jure mata, tare da cewa azaba ce mai tsanani, tare da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana ninninka musu ita. A nan za mu ga akwai abin da ake kira tanzilul ghairul waqi manzilatul waqi li shiddati istihdar as-sami'iyya. Abin da bai faru ba, bai zo ba tukunna, amma a nuna ma kamar gashi ya zo, saboda kai mai sauraro ka halarto abin kamar gashi nan ma yana faruwa. Allah subhanahu wataala yana ba da labarin alkiyama yayin da za ta tsaya, Ubangiji subhanahu wataala ya yi ma waɗannan mutane da suka yi irin wannan aika-aika hisabi, ya jefa su a cikin wuta, a ga irin mummunar azaba, matsananciyar azaba da suke ciki. Kaga wannan abu ne da bai zo ba tukunna, nan gaba zai zo. To amma sai gashi Qur'ani yana suranta kamar ma ya zo an jefa su a cikin wannan wuta din. Saboda me? Saboda a nuna maka cewa wannan abu kamar ya an yi an gama ne, ba wani abu ne da ake shakkar faruwarsa, duk da bai zo ba to ya zo ne. Wannan yana daga cikin salon Alqur'ani, tanzilul ghairul waqi manzilatal waqi, dan saboda shiddatu istihdar as-sami'iyya, ko ai amfani da fi'ili madi a inda ake nufin fi'ili mudari'i, kamar ata amrullahi fala tastajilu, ana nufin alkiyama ta zo kada ku gaggauto ta, tare da cewa tukunna dai lokacin bai zo ba. Amma kuma Alqur'ani yayi amfani da kalmar ata wadda take nuna abin har ya riga ya faru, saboda ana nuna maka cewa saboda kasancewar abin gaskiya ne babu kokonto, kamar ma ya faru ne. Kamar irin ka sa mutum abu ya ce an gama, tare da cewa bai ma fara ba, amma ya ce maka an gama. Wato faɗar an gama don ya nuna maka cewa kakkai kokonto, wannan abu ya yi shi ya gama. To irin wannan ne. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fama asbarahum ala nar. Fama asbarahum ala nar, malamai sun yi saɓani, shin haza ta'ajjubun min Allah aw ta'jibun minhu? Allah shi yake mamakin haƙurinsu, ko a'a yana cewa kai Mai sauraron karatu ka yi mamaki. Wato fama asbarahum ala nar, da mamakin haƙurinsu akan azabar wuta. Ko kuma a'a, fama asbarahum ala nar, ka yi mamakin haƙurinsu akan azabar wuta. Kaga akwai bambanci tsakanin fassara guda biyu. Ma asbarahum ala nar maganar Allah ce da mamakin haƙurinsu, ko kuma fama asbarahum ala nar, kai mai sauraro ka yi mamakin irin wannan haƙurin nasu akan azabar wuta. To in aka ce ma asbarahum ala nar, aka ce da mamakin haƙurinsu akan azabar wuta, ana nufin kuma maganar Allah ce. To shin Allah subhanahu wataala yana mamaki ko baya mamaki? Sannan abu na biyu da har ila yau zamu hararo shi a cikin wannan gaba shine cewa asbarahum, haƙurinsu. Shin suna yin haƙuri? Akwai haƙuri tare da ɗan wuta wanda Allah subhanahu wataala ya jefa shi wuta, iyazan billah? Akwai wani haƙuri da zai iya yi ya jure ya daure? Tana haƙuri shine juriya. Ta ya za su jure wa wuta, azabar wuta? Gashi Allah yana gaya mana cewa za su riƙa kiran masu tsaron wuta suna roƙon su cewa su roƙa musu Allah, ud'u rabbakum yukhaffifa anna yawman min al'azab. Ku roƙa mana ubangijinku ya sassauta mana azabar nan, ko da yini ɗaya ne, ko yini ɗaya ne mu samu sassauci. Wanda yake irin wannan roƙo a ce yana da haƙuri? Kaga ba haƙuri. Ko kuma ya maliku liyaqdi alaina rabbuk, ya maliku roƙi ubangijin kai gama da mu, mu gaba ɗaya ya halaka mu ya zama babu mu. To wanda yake wannan a sifanta shi da cewa yayi juriya? Ai bai juriya ba. Mutumin da ya zo ana yi masa wani abu yana raki yana ihu, ai ba za a ce ya jure ba. To gashi nan suna raki kuma Allah ya ce fama asbarahum ala nar. To saka abu biyu ne. Na farko, shin waccan aya ta'jibun ne ko kuma ta'ajjubun ne? Ta'ajjub ne, ubangiji ne yake mamakin, ko a'a yana cewa kai mai karatu kai mamaki. Malamai sun yi saɓani, wasu sun faɗi wannan, wasu sun faɗi wannan. Wasu sun ce Allah shi yake mamakin da kansa, saboda al'aslu shine annal mutakallima huwa Allah, mai magana shine Allah, kuma magana al-kalam yunsabu ila al-mutakallim bihi. In mutum yayi magana za a ce maganar wane ce, sai idan shi shine ya ce ba maganar sa bace ta wane ce, amma in ba haka ba to al'aslu shine maganar sa ce. Kuma abin nan da ya faɗa a hujjance ta hanyar nassi babu abin da yake kore shi, haka nan ta hanyar hankali ma babu abin da yake kore Ubangiji subhanahu wata'ala yayi mamaki. Domin tabbatarwa da Allah subhanahu wata'ala abin sifa ta mamaki ta tabbata alqur'ani, ta tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A alqur'ani cikin suratul Safat da Allah yake cewa bal ajibtu wa yaskharun, qira'ar Kisa'i da Khalaf da Hamza sace bal ajibtu, qira'a ce sab'iyya, bal ajibtu bi dammi ta, bal ajibtu, a'a na yi mamaki, Allah ce na yi mamaki, wa yaskharuna su kuma suna izgili. Akwai qira'ar bal ajibta wa yaskharun. To kaga a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya jingina wa kansa mamaki. Sannan a sunna hadisai suna nan da dama, daga ciki akwai hadisin da Imam al-Bukhari ya fitar da shi da Abu Dawud, hadisin Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajiba rabbuna min qaumin yuqaduna ila aljannati bis-salasil. Ajiba rabbuna, ubangijinmu yayi mamakin mutanen da ake jan su zuwa aljanna a cikin sasari da sarƙoƙi, wato a daure ake kai su gidan aljanna. To kaga a nan an tabbatar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wa da Allah subhanahu wataala siga ta al'ajab, ta'ajjub, cewa ajiba rabbuna, ubangijinmu yayi mamaki. Haka nan akwai hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud da wasu daga cikin littafan hadisai daga Abdullahi dan Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajiba rabbuna min rajulaini, ajiba rabbuna azza wa jalla min rajulaini. Allah yayi mamakin mutane guda biyu. Rajulin thara an wita'ihi wa lihafihi min baini ahlihi ila salatihi. Mutumin da ya tashi ya yi firgigit da daddare, ya tashi ya bar shimfiɗarsa, ya bar mayafinsa, ya bar iyalinsa, ya koma ya kama sallah. Fa yaqulu rabbuna, a nan ubangijinmu zai ce, a ya mala'ikati, ya ku mala'iku, la unzuru ila abdi, ku kalli bawana, thara min firashihi wa wita'ihi wa min baini hayyihi wa ahlihi. Ya tashi Ya bar shimfiɗarsa, ya bar gwadansa, ya bar iyalinsa, ila salatihi, ya kama sallah. Raghbatan fi ma indi wa shafaqatan mimma indi, yana fatan samun abin da yake gurina na lada, yana tsoron abin da yake tare da ni na azaba. Ubangiji yana mamakin wannan bawa. Sai wa rajulin ghaza fi sabilillahi azza wa jal, sai mutum na biyu da ya fita yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, fanhazamu, sai aka karya su, aka ci su da yaƙi. Fa'alima ma alaihi min alfirar, bayan sun ruga sun gudu, sai ya fahimci laifin da yake cikin ana cikin gwabza yaƙi ka gudu. Wa ma lahu fir ruju, ya kuma tuna abin da zai samu lalada idan ci ya dawo. Faraja'a, sai ya dawo ya shiga fafatawa da abokan gaba, hatta uhri qadamu, har aka zubar da jininsa. Raghbatan fi ma indi wa shafaqatan mimma indi, yana fatan samun abin da nake bayarwa na lada, ina kuma tsoron abin da yake tattare da ni tare da ni na azaba. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla li malaikatihi, sai Allah ya ce wa mala'ikunsa, unzuru ila abdi, ku kalli bawan nan nawa, raja'a raghbatan fi ma indi wa rahbatan mimma indi, ya dawo ya koma cikin mayaka abokan gaba don kwaɗayin abin da yake tare da ni na lada da kuma tsoron abin da yake tare da ni na azaba, hatta uhri qadamu, har aka zubar da jininsa. A nan za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatarwa da Allah subhanahu wataala siga a wannan sifa ta mamaki, ajiba rabbuna azza wajal. Ta yi wani ya ce to ai shi mamaki ai wani abu ne da yake faruwa yayin da kaga wani abu bagatatan ba zato ba tsammani, baka san zai faru ba sai ya faru, shine sai kai mamaki. Allah kuma ya san komai, babu abin da yake masa ba zata. Don haka ya kamata wannan sifa ta mamaki ka a jingina wa Allah. To wannan shi ma la yastalzim, wannan wani nau'i ne na mamaki wanda galibi ba mahaluki shi yake da wannan, ko shi ma kansa mahalukin wani lokaci yakan yi mamaki, amma ba dan abin ya zo masa ba zata ba, saboda ya nuna inkarinsa. Yakan yi amfani da sigar mamaki dan ya nuna inkarinsa, kamar ce ina mamakin wani, a ce wai shine yake kaza yake kaza yake kaza, ba komai yake nufi da wannan ba, sai ya nuna cewa abin nan da mutumin nan yake ba daidai bane. Ya yi amfani da sigar mamaki, ce ina mamakin mutane ga gaskiya karara amma sun kibinta, ba wai dan abin ya zo masa ba zata ba, sai dai ya nuna mamakinsa, wato ya nuna girman abin da suka yi. Saboda haka dan Ubangiji ya yi mamaki ba wai yana nufin abin ya zo masa ba zata ba ne. Daga cikin malaman tafsiri akwai wanda suka ce wannan ta'ajib ne, Ubangiji yana kiran bawansa ne ya yi mamaki, kamar ce fa ma asbarahum ala nar, wato ka yi mamakin wato haƙurinsu ga azabar wuta. To wannan ba shine zahir ba, khilafu zahirul aya shine jingina wannan mamaki zuwa ga Allah subhanahu wataala. Abu na biyu kuma haƙuri da aka ce, shi Allah ce ma asbarahum ala nar, tare da cewa kuma babu wani juriya ga ɗan wuta. To shine malamai suka ce abinda ake nufi da haƙurinsu akan azabar wuta shine haƙurinsu akan aikata abin da shi zai kai su ga azabar wuta. Sun yi haƙuri, sun jure, sun dage, sun kafe akan abin da suka san cewa wuta zai kai su. Saboda haka anan an faɗi aljaza ɗin ne ana nufin sabab, ana nufin sabab, itlaq aljaza ala sabab. Sabab ɗin shine wannan aikin da suke yi aiki ne da zai kai su ga azabar wuta, amma kuma sun haƙura suna ta yin sa. Wannan shine abin da ake nufi da haƙurinsu akan, ba wai ana nufin in an sa su a wuta su yi haƙuri su jure mata ba su shanye azabar da ake musu. A'a, a nan duniya har tun da suka tsaya suna ta yin wannan saɓan Allah ɗin, tare da cewa mai yin wannan fa wuta zai je, amma kuma sun tsaya suna ta yi, ai kamar sun jure ne akan azabar wuta, sun ga za su iya ɗauka. Saboda haka wannan aya tana ƙunshe da bayanin narko da azaba ga masu ɓoye ilimi saboda wani abin duniya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya jingina su zuwa ga ɓata, ya jingina su zuwa ga taɓewa, saboda mutumin da ya san gaskiya ya musanya ta da abin da yake ƙarya, to babu shakka a nan ya taɓe, ya yi aiki da jahilci maimakon ya aiki da iliminsa. Babu wani abu da ya kai Alkhairi kamar yada ilimi. Yada ilimi babu abin da ya kai shi alkhairi, ba kamar dukiya yake ba. Dukiya tana karewa, amma ilimi baya karewa. Sannan mai ilimi abin da zai yada na ilimi zai ɗore, za a ci gaba da amfana da shi, babu ranar cewa ga sanda wannan abin zai amfaninsa zai kare. A cikin sahabbai akwai waɗanda Allah ya ba su dukiya da yawa, amma ba ka jin ɗuriyar su kamar yadda kake jin ɗuriyar Abu Huraira. Saboda me? Saboda iliminsa da ya yada. Shi ake jin ɗuriyarsa, amma da yawa daga cikin waɗannan sahabbai ba a ji ɗuriyarsu ba. A zamanin Imam Ahmad ibn Hanbal ko gabaninsa zamanin Imam Malik ibn Anas, nawa ne waɗanda Allah ya wadata su da dukiya, amma mutum nawa kuka sani? Yau da za a ce ka faɗi wani hamshakin mai kuɗi a zamanin Imam Malik, baka san shi ba. Haka nan a zamanin Imam Ahmad baka san shi ba. A gangaro a zamanin Ibn Taymiyyah, kai ko nan muka matso a zamanin Shehu Usman dan Fodiyo, ka ba mu labarin wani hamshakin attajiri, sai ka ga ba kowa ya san shi ba. In ma akwai waɗanda suka san su, watakila sai ‘yan kaɗan waɗanda watakila cikin zurriyar shi mutumin sun san cewa a tarihin kakansu ya yi kuɗi. Amma Shehu Usman dan Fodiyo har gobe faɗarsa ake, Shehu Abdullahi ɗan uwansa har gobe faɗarsa ake. Saboda me? Saboda abin da suka bari na ilimi. To kaga ashe mutum ya ɓoye wannan, kaga ba ƙaramin jahilci wa kansa ba. Da a ce ya sake shi, to ya yi wa wani abin kansa gata ne da zai amfani kansa ko bayan mutuwarsa. Kuma wannan ayar Allah ce ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda wal azaba bil maghfirah, yana nuna cewa yaɗa ilimi yana daga cikin abin da yake jawo wa mutum samun gafarar Allah. Yana daga cikin abin da yake jawo wa mutum samun gafarar Allah. Saboda me? Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cewa ɓoye ilimi yana jawo azaba, ashe yaɗa shi kuma yana samar da gafara. Ya ce su da suka ɓoye sun fifita azaban ne akan gafarar, ashe wanda ya bayyana shi kuma ya fifita samun gafara ne akan shiga cikin azabar Allah. Kamar yadda zunubi yake hana samun ilimi, mutumin da yake yawan zunubi, yake yawan saɓan Allah, to kamar yana sanya wa kansa shamaki, yana sa shamaki ne tsakaninsa da samun ilimi. Wasu daga cikin malamai sun yi hujja da faɗar Allah subhanahu wata'ala da yake cewa inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima wastaghfirillaha inna Allah kana ghafurar rahima. Allah subhanahu wata'ala yake cewa lalle mun saukar maka da littafi da gaskiya domin kai wa mutane hukunci da abin da Allah ya nuna maka. Wala takun lil kha'inina khasima, kakka zamo mai jayayya domin kare mutanen da suke maha'inta. Sai Allah ce wastaghfirillah, ka nemi gafarar Allah. Lalle Allah ya tabbata mai yawan gafara ne mai jin kai. Kaga nan Allah ya ce litahkuma bainan nasi bima araka Allah, dan kai wa mutane hukunci da abin da Allah ya nuna maka, wanda shine Allah abin da Allah ya maka fatahi da shi na ilimi. A gaba sai Allah ya ce wastaghfirillah, ka nemi gafarar Allah. Me yake nufi? Yana nufin cewa gafarar Allah min asbabi fathil ilm, al-istighfar min asbabi fathil ilmi. In kana yawan neman gafarar Allah, to Ubangiji subhanahu wataala zai buɗe maka ƙofar ilimi. Saban Allah kuma zai rufe maka hanyar samun ilimi. Fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya yuharrifuna al-kalima an mawadhihi wa nasu hazzan mimma dhukkiru bih. Allah ce saboda warware alkawarinsu da suke yi, muka la'ance su, muka mai da zukatansu suka zama ƙeƙasassu, busassu, suna jajjanza, wato suna jirkita kalmomin Allah daga mahallinsu, daga bigiransu. Sai Allah ce wa nasu hazzan mimma zukiru bi, suka manta wato kasan abin da aka yi musu wa'azi da shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya mantar da su wani abu na ilimi, saboda me? Saboda saban da suke yi. Kuma sabo rainun ne alal qulub, sabo shi yake rufe zuciya, ce kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ashe kaga abin da zai fitar da wannan yanar da wannan tsatsar daga cikin zuciya kuma shine istighfari. Saboda ka yin istighfari yana sa, wato yana taimakawa wajen samun ilimi, kaucewa saban Allah Yana taimakawa wajen samun ilimi. Allah subhanahu wataala ce zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq. Wannan uquba, wannan azaba, Allah ce saboda Allah ya saukar da littafi da gaskiya. Ma'ana sun cancanci wannan azaba mai tsanani domin Allah subhanahu wataala ya saukarwa da annabinsa sallallahu alaihi wasallama wa annabawa gabaninsa da littattafai waɗanda suke tabbatar da gaskiya, suke rushe ƙarya. Waɗannan kuma mutane sun ɗauki ayoyin Allah sun mai da su abin izgili. Littafin su yana umartar su da su bayyana gaskiya, su yaɗa ilimi, amma suka saba masa, suka ƙaryata shi. Hakanan wannan manzo Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa, yana kiransu zuwa ga Allah subhanahu wataala, yana musu umarni da kyakkyawan abu, yana hana su mummuna, amma su suna ƙaryata shi, suna saba masa, suna jayayya da shi, suna ɓoye sifarsa kada ma a gane shi. Don haka suka yi jayayya da abin da Allah subhanahu wataala ya saukar na ayoyinsa ga manzanninsa. Don haka suka cancanci azaba mai tsanani. Zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq. Allah ya saukar da littafi bil haqqi, da gaskiya. Yana daga cikin gaskiyar da Allah ya saukar da littafinsa da shi shine saka ma wanda ya abu mai kyau da kyakkyawan sakamako, da saka ma wanda ya mummunan aiki da mummunan sakamako. Ko kuma sun cancanci wannan azaba saboda sun ɓoye abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar a littafinsa na gaskiya. Shine anna Allah nazzala alkitaba bil haqq, ya saukar da littafi na gaskiya, su kuma suka ɓoye wannan. Kaga wannan barna ce, don haka azaba ta cancanta gare su. A nan da Allah ce bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq, alkitab ɗin nan shine wancan kitab na farko da aka faɗa a farkon ayar, innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu min alkitabi, ko ba shi ba ne? A bisa fassarar da muka yi ta farko cewa sun ɓoye gaskiyar da take cikin littafin, shi yasa Allah ya musu wannan azaba. Kaga shi wancan littafin shine innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu min alkitabi, abin da suke ɓoyewa shine gaskiyar da take ciki. Ɓoye wannan gaskiyar ita ta ja musu abin da Allah ya musu alkawari da shi na azaba. Idan kuma ka ce zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq, ana nufin alqur'ani, Allah ya saukar da alqur'ani da gaskiya, su kuma suka ƙaryata gaskiyar da take ciki, wannan ta sa Ubangiji subhanahu wataala ya musu alkawarin wancan narko. Saboda haka sai ya zama alkitab na biyu yana nufin alqur'ani. A bisa fassara ta farko kuma zai zama alkitab na farko da na biyu duk abu ɗaya ne, shine littafan da Allah ya saukar musu. Tana yi wa zalika ɗin ya koma zuwa ga ɓoyewar da aka yi magana. Allah ce na lazina yaktumuna zalika ay zalikal kitman, wannan ɓoyewar da suka yi dalilin ta kuwa shine saboda Allah ya saukar da abin da yake gaskiya a cikin littafi, wato alqur'ani, a cikin littafan da suke hannunsu, abin da yake ciki na gaskiya suke ganin in suka bayyana Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai zama gaskiyarsa ta fita fili, su kuma za a gane cewa makaryata ne. Saboda haka sai suka ɓoye zalikal kitman, wato wannan ɓoyewar da suka yi sun yi ta ne saboda Allah ya saukar da gaskiya a cikin littafin. Saboda haka zalika zamir din sai ya koma zuwa ga ɓoyewar. Zai yiwu kuma zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq. Na'am, Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id, waɗanda suka saba a cikin wannan littafi suna da, wato waɗanda suka sassaba a ciki suna cikin saɓani mai nisa, wato saɓani mai yawa. Waɗanda suka sassaba ko dai su a karan kansu Yahudawan, wasu suka yi imani, wasu suka ƙi imani, masu imani marasa imani suka saba masu imani, ko kuma a'a a junansu suka saba wajen me za su bayyana, me za su ɓoye, wani abu ne ya kamata su fito su faɗa daga cikin littafin, me za su ɓoye. Ko kuma ikhtalafu fil kitabi yana nufin hatta mushrikai na Makka wanda suka saba dangane da littafin nan da Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wace sifa za su bashi? Za su ce sihiri ne, za su ce waƙa ce, za su ce bokanci ne, me za su faɗa? Kaga sun yi saɓani, duk da cewa siyakin ayar Allah yana magana ne akan Yahudawa ba akan mushrikai ba. Allah ce to wannan ya faru gare su saboda waɗannan dalilai guda biyu. Na farko dai ya saukar da littafinsa da gaskiya, su kuma ba sa son bayyana wannan gaskiyar. Sannan kuma saɓanin da yake tsakankaninsu, wannan saɓanin ya sa suka ƙara nisa Daga gaskiya, ba sa son su kusance ta. Ana nuna min lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.